Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka bayyana tun da farko, yanzu mun shiga zagaye na biyu wanda za mu kawo muku sharhin wasu daga cikin labaran da muka karanta. Babban bakonmu na wannan safiya kuma shine mashahurin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma wato dan gwagwarmaya, Hassan Sardauna, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shirye mu. To Sardauna, barka da shigowa.
To Alhaji Umar, tare da masu saurare da kuma abokin hirarmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan watan Ramadan mai alfarma.
Lallai kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To muna maka barka da Ramadan din. Kusan tun da aka kama azumin nan baka shigo ba.
Ba shigo ba, gaskiya ne.
Shigo ba gaskiya, ƙwarai kuwa. To Allah ya ba mu dacewa kuma Allah ya karɓi ibada.
Amin dan zatin Allah.
Har yanzu ƙura bata lafa ba, za a iya cewa, akan wannan mataki na dokar ta ɓaci da shugaba Tinubu ya ayyana a jihar Rivers, duk da cewa a jiya ya rantsar da shi kantoman da zai je kama aiki, amma ana ganin gwamnoni da dama ba su ba shi wannan haɗin kai ba. Sannan 'yan majalisa jiya ma duka sun tashi baran-baran, wasu suna ganin ya kamata a karɓi wannan mataki, wasu kuma suna ganin bai kamata a karɓa ba. Tuni dai gwamnan ya fice daga gidan gwamnati, amma kuma ana zarginsa da ɗaukar nauyin ta'addancin da ake gani nan da can suna faruwa. Kai ya ka kalli wannan al'amari din? Akwai yiwuwar a soke wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka? Dan wasu lauyoyi da dama har da Falana sun ce shugaban kasa bai da wannan iko.
To Malam Umar, wannan al'amari da ya faru al'amari ne na mutum dole ya ji bai ji daɗi ba, ba don komai ba sai don kawai kasancewar shine irin demokaradiyya. Ɗaya daga cikin abin da yasa ake cewa akwai demokaradiyya shine idan akwai hukumar zartarwa da hukumar menene ake cewa dokoki da kuma ta shari'a. To shine yake tabbatar da gwamnatin demokaradiyya ne. To amma mutane abin da suke mantawa ko kuma ba su sani ba, a baya an taɓa yin wannan a lokuta da dama. Shi dakatar da gwamna ba yana nufin an cire gwamna ba ne. A wannan sai dai mutane sun gane wannan, domin yawancin mutanen da suke bayani suna bayani akan cewar shugaban kasa ya tumɓuke gwamnan jihar, zababben jihar abin nan. To bari ka ji. Shi shugaban kasa akwai inda doka ta bashi dama, ba jiha ba ma, har tarayya suna yana iya dakatar da majalisar tarayya ta kasa. Wannan faɗa ka kara. Idan ka yi bincike duk za ka gani. Duk da ni ba lauya ba ne, amma ni na san haka. Amma abin da yake akwai na muhimmanci shine wannan abin a yin shi daidai. Abin da yake damun mutane shine sukan kawo doka da kuma me ake cewa da emotions, irin tausayi.
da yanayin Tausayi.
Yawa, sukan hada ko tausayi ko rashin tausayi Da hukunci na irin kotu.
da hukunci.
To a nan ne ake da matsala. Na farko, ina kallon rubuce-rubuce da bayanan mutane daban-daban daga ranar farko zuwa yanzu. Na farko abin da ake dubawa shine me yasa aka yi wannan hukuncin, ko me yasa shugaban kasa ya ɗauki wannan matakin. Na farko dai, shi gwamnan da aka yi ma aka ɗau mataki a kansa, ni a wuri na shugaban kasa ya taimake shi.
Haka ma wata jarida
Ni a wuri na shugaban kasa ya taimake Yawa, domin idan bai shigo yayi abin da ya kamata a yi ba, majalisar jiha za su tsige shi.
shi. Ya taimake shi ta ina? da majalisa Nan kuma zai rasa kujerar ne baki
Baki ɗaya ya tafi. Kuma a iya tsarin yadda suka tsaro abin, za su tsige shi, su tsige mataimaki. Saboda haka kakakin majalisar shi zai zama shugaba. To a nan wurin ni a wurina shugaban kasa ya yi abin da ya kamata, har ma ya yi son kai, domin ya taimaki zaɓaɓɓe dan uwansa wanda ya ƙi bin doka da umarnin kotu. Ai abin da mutane ke kallo, Wike suke kallo, wato ministan babban birnin tarayya Abuja, tsohon gwamnan jihar Rivers, wanda kuma shine ubangidan shi gwamnan Siminalayi Fubara. Abin da yake akwai shine akwai abin da idan muka rufe a ƙofa naki nan muka yi muka fita, ba doka bace ta ƙasa.
Wannan abinda mutum ya tura suke cewa fahimta ce na mutane.
ba doka Haka ne.
Ka fahimci wannan magana? To Abinda yarjejeniya da aka yi, ko da gaskiya ce ko ba ƙarya ba ce, da ita mutane suke ɗaukan tausayi suke ɗorawa jihar Rivers.
Yarjejeniya ce.
Na farko dai, gwamna ne wanda ya fara faɗa da mai gidansa ko ƙarƙashin wata 2 da rantsarwa. Wannan al'amarin yana da ban tsoro. Ko ma menene dalilan? Menene dalilan?
Ana ga san kan da shi ubangidan ya saka.
To Menene ubangidan ya sa san kai?
Watakila An ce duka mukaman shi yake so ya nada masa kwamishinoni, komai dai shi zai nada. Na biyu kuma wasu kuɗaɗe da ake so su riƙa
Kafin a yi faɗan nan, ai an riga an naɗa kwamishinonin, kuma kwamishinonin yawancin su na sun kai biyar ko shida wanda suka aje mukami, ko ka manta ne?
A sosai.
To ashe kokariya ne ake cewa wani abu ne da baka san shi ba, ban san shi ba, bai san shi ba. Shi ma gwamnan ya kasa faɗin ko menene. To idan kuma haka ne, sai ka duba ka ga waye gwamnan jihar Rivers. Wannan gwamnan jihar Rivers ɗin ma'aikacin gwamnati ne a lissafi da bayanin da yake tabbatarwa, inda dan da shi ne yasa ake cewa san rai bacin rai. Da yanzu bai wuce matakin ma'aikacin gwamnati na mataki 14 ba.
Level 14,
In ya kure kenan ya kai mataki 15, wanda shine a jihar deputy director. Ina son ka gane wannan magana.
Amma daga can ƙasa aka
Amma yana mataki na 9 aka bashi director, kuma shi Wiken ya bashi.
Wiken ne ya masa.
Ana nan sai gashi ya mishi accountant general cikin ɗan kankanin lokaci, kuma suka yi aiki har aka gama tare. Da aka zo kuma za a fidda ɗan takarar gwamna, Ikwere suna rigima, wane ne suna rigima, Kalabari na can, waye suna can, ya ce a shi za a baiwa. Sai aka ce to ai shi Ijo ne, kuma Ijo ba su da yawa a cikin jihar Rivers, bai sai su ci zaɓe ba.
Amma ya ce duk da haka
Sai ya ce to dai shi za a baiwa. Sai suka ce to ma shi Ijon ba Kalabari mai kyau bane, irin ba cikakken yawa.
Haka kila uwa da uba.
Ka gane wannan magana? Ko ƙarya ne ma dai ƙarya ne. To amma wayanda suka yi ta wannan faɗan yau su ne zagaye da shi, saboda ai shi ubangidansa an raba rana. To ba wannan bane, mu dawo maudu'in doka. Abinda doka take faɗi shine
Abinda yayi ya dace shi shugaban ƙasa.
A kan me yayi? Farko rigima ake yi tsakanin 'yan majalisar jiha na jihar Rivers guda 31, wanda kwata-kwata guda huɗu yake da su ko zuwa uku. A 27 suna ba sa tare da shi.
27 duk suna
Shi kuma a wannan lokacin sai ya ce uban kuturu ya yi kaɗan.
Haka ne.
Sai ya ɗauki wa'ancan ukun sai ya kawo su kusa da shi. Duk abin da suke yi a gidan gwamnati suke yi. Ya tafi majalisar jiha ya rusa ta.
Haka aka yi.
Me aka ce saboda wannan?
Ba ma wanda ya ce komai.
To maganar da ake ƙoƙari a yi, ba za ka yi ka yanke hannunka da kanka sannan gobe a zo ana faɗin cewar wani ba mai adalci ba. To kenan ɗaya ka ji wannan. Ana cikin wannan rigimar sai aka waye gari ya cire shugabannin ƙananan hukumomi wanda ba su fi shekara ɗaya da zaɓe ba. Bi ma'ana lokacin da tsarin mulki ya basu bai kai a ce an cire su ba.
Wa'adin bai
Wa'adi bai kai ba. To a nan wurin me aka ce mishi?
Nan ma shiru aka yi sai da kotu sai kotu ta
So sai da ma aka yi rigima, sai da kotu ta shigo. Da kotu ta shigo sai ta ce kada ya je, kada a yi zaɓe. Sai ya ɗau zaɓe ya kotu, ya je ya kotu. Da ya je kotu sai kotu ta ce ai wancan maganan da wa'ancan suka yi ita ce. Bayan wannan nan kuma sai ya ce wayannan 'yan majalisan ya kai su kotu cewa korarru ne.
Eh, haka aka yi.
Saboda sun taɓa faɗi a taro kamar haka, mu mun bar jam'iyyar PDP. Shi kuma a doka akwai abin da ake cewa letter of resignation. Wato baka zama ka bar aiki nan yanzu da kake magana nan, in ka ce ka bar aiki ka tafi, to ina son ka san da cewar a doka baka bar aiki ba.
Da baki.
Da baki. Sai ka yi rubutu.
Gaskiya.
Domin ai akwai alkawari tsakanin ku da Yawa.
Sai an amince kuma. Bayan ka rubutu kuma.
A'a, ana ma iya cewa ba amincewa ba, kai ka yi tafiyar ka.
amma dai ka yi
Amma in a wannan shine sojoji suke ce absent without official leave, irin ka tafi AWOL, ka gudu kenan. So ana iya ce a nemo ka a kama ka. Nan idan hukuma bata yadda ba, in ka tafi suna iya cewa ka tafi musu da kaza ko sharri ko kaza. Ka fahimci wannan magana? Saboda haka sai suka aka kotu ta ce ai ba su fita ba, ba su fita jam'iyya ba. Ya ce bai yadda ba, ya ɗaukaka ƙara zuwa babban kotu. Babbar kotu ta ƙara tabbatar da cewar ba su fita ba, suna yi har yanzu 'yan jam'iyya ne. Wannan yana kai ma mutum uku kasafin kuɗi na shekara 23, Da shekara akwai appropriation ma da yi na shekara 23 da shekara 24 da kuma wannan. Sai da kotun koli daga ke kuke ce mata sai Allah ya isa ko, sai ta mai hukunci. To a nan ne shine sai ya dawo, da kuma ya dawo me yayi? Ya bi dokokin da aka yi faɗa?
Yanzu dai
Sai gashi ya fito yana faɗin cewar idan ba a yi abin da ya kamata ba, za a yi irin jihar Rivers ba za ta zama ungovernable. Menene kenan kuke cewa ungovernable?
Babu shugabanci.
Babu shugabanci. Kaga shi da kansa ya daba ma kansa wuka. To amma abin da mutane ke dubawa, Wike shine kaza. Tun da aka fara shari'ar har ƙarshen ta, kaji sunan Wike?
Babu.
Amma ko ma menene, shi ake zagi. To can daidai da wancan kalmomin da shi
gwamna zage shi ba nan, saboda shi ma kamar akwai
Idan zagin sa ake yi, a kai shi kotu a kama shi mana. Dan me yasa ba za a kai shi kotu ba? Ka kai gwamna kotu bare shi. To amma da yake irin akwai sakaci da rashin ƙoƙarin da kasan mulki tana da illa. Wrong power kuke ce mishi ko? Mulki yana iya canza ma tunani. To wannan canza tunanin da ya mishi, shi sai yake ganin ya fi ƙarfin kowa. Sannan mutanen da suka daɗe suna karya dokoki sai suka dinga yaudaransa. Misali, akwai inda na ga shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, yake cewa shine chief security ko, sai ya karya nan ya karya can, yana gwamna. Amma wannan gwamnan ne shine ya cire Dariye. Shugaban kasan ne. Wannan shugaban kasan shi ya cire gwamnan Ekiti. Wannan shugaban kasan shi ya cire gwamnan Anambra. Wannan shugaban kasan shi ya cire gwamnan Oyo, Ladoja. Wai kuma haka na maganan doka, saboda kawai yanzu jifa ta wuce kanka. Shi ya cire Bayelsa, Alamieyeseigha, ka tuna shi? Wanda ya rasu.
Haka, Alamisi.
To reality din shine ko baya bayan nan da wannan yake magana, Jonathan, na ga maganganun da ya faɗa, duk da shi bai irin da ka da yawa ba, amma shi ya dakatar da iko irin wannan da aka yi
a jihohin Yobe da gwamna.
Amma ai an cire gwamna da hannun shi.
Hannun riƙon wato.
An cire gwamna a hannun shi, shi ya cire gwamna.
Shi Jonathan ne?
Jonathan ne.
Wani gwamna ke?
Gwamnan jihar Adamawa, Murtala Nyako.
Oho, a majalisa da ta cire shi.
Yana da hannu. Ba wani magana da abin nan, mutane sun san gaskiya. Almakura gagara yayi da an cire Tanko Almakura, ko kuma manta ne? Da mutum shida ake so a cire shi.
sun yi tawaye
To abinda muke ƙoƙari mu ce shine, idan aka yi abu sai ya zamanto da ya faɗi wa'ancan kalmomin, sai aka fara fasa bututun man jihar ƙasar Najeriya a jihar Rivers, aka fara kai wasu hare-hare. Kaga irin maganin kada a yi kar a fara. Abinda nake so a sani shine, bayan ya yi wannan ƙoƙarin, ai a jiya a cikin hotunan da ake turawa a kafafen sadarwa na zumunta, menene ake cewa, social media, an nuna cewar ga NNPC tana cin wuta, ko ba nuna ba gani ba? An nuna kaza kaza, amma duka labarin ƙarya ce. Saboda ai na ga wakilin wata gidan hukumar talabijin ya je har can wurin yana rahoto, ya ce gata, ya kuma nuno wannan abin da. To abin da nake so in gaya ma mutane, akwai mutanen da ba sa son zaman lafiya. Da a ce an yi hakan kuma idan bai dakatar da shi ba, ina gaya maka za su tsige shi. To ne a irin wannan ka san rigimar Najeriya ko ECOWAS da Niger a kwanan baya can, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan hiran a wani shiri na wani gidan talabijin, na ce wallahi ko danko ba za a harba ba, ballantana kibau. Kuma an harba?
Ba a harba ba.
Hikima ce ta Ahmed Bola Tinubu, ya taimaki Nijar ne, domin already Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumar Turai da Amerika da Faransa da Ingila sun ce sun ba su kwana 14, idan ba su dawo da Bazoum ba za su kai musu hari.
Haka.
Kai ka ɗauka da wannan ba su ce mun ba da mako ɗaya ba, da ba su kai musu hari ba?
Da kuma ya fi muni.
Da ya fi munin maganar da ake yi. To ko kana so ko baka so, kana iya zama ka gan abin da yadda ka ganta, domin akwai mutanen da suke cewa Tinubu mutumin banza ne, mutumi kaza ne, saboda yana yakan Nijar. To me ma Nijar? Hasali ma da abin ya faru, ya tura shugaban kasa, ya tura tsohon shugaban kasa, waye sunan shi, Janar Abdulsalami Abubakar, ya tura sarkin mai martaba, mai alfarma, sarkin musulmi Sa'ad Abubakar. Kana da wani da sai fi su ne a Najeriya? Amma wai suka je aka hana su shiga. To amma duk da yake rashin haƙuri yake kawo mai ka shuka a gonarka, yau ta tabbata duk mai hankali ya san akwai nazari akan harkan Tinubu, domin har sai da malamai suka shigo ya ba su dama sau biyu suna Safa da Marwa.
Da aka gane ba duk da ba wannan maudu'i ba ne, amma ina nuna maka irin wa'annan abubuwan da ya na alhairai da mutane ba sa gani.
Duk dai kamanceceniya
To kamanceceniya shi ne nan wurin, idan ya bari za su tsige shi. To amma idan ya dakatar da shi.
Ya, amma yanzu bayan wata 6 dai shi ne gwamna zai dawo.
Shine gwamna zai dawo. Idan dai mutum ba irin me ake cewa shashasha ba ne ko dai ba da hankali, a wata 6 an baka dama ka zauna ku yi
Ku sasanta.
Sasantawa.
Ku sulhunta.
Wannan ni ban ga laifin haka ba. Kuma wancan mutanen da za su ci gaba da barnan da za su yi, to a shi wanda aka dakatar ka faɗi ji ya faɗi mummunan kalma har yanzu?
Wanda aka dakatar ne?
Eh, shi.
Eh, a
Faɗin ma da ya cewar yana a bayanansa ya nuna ana goyo. Amma yau da safe na ga ƙungiyar gamayyar jam'iyyu ƙarƙashin jagorancin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar za su yi, menene ake cewa, hira, menene?
Taron manema
Taron manema labarai yau a Shehu Yar Aduwa Center da ƙarfe 10. Sannan jam'iyyar PDP, gwamnonin PDP na ƙasa sun garzaya kotu yau na dakatar da haramta wannan abin da na dakatarwar da shugaban ƙasa ya yi na dokar ta ɓaci. Sannan kuma ita hukumar ko ƙungiyar gwamnoni na ƙasa, wato Governors Forum, ita bata dai ce ufan ba har yanzu. To koma menene dai muke magana a nan wurin? Na saurari ministan shari'a na ƙasa, wanda shine kuma Attorney General, wato babban lauyan nan.
Mun karanta labarin
Fagbemi. Ka kuma ji abin da ya faɗa, kuma ya faɗi ma sassan da suka bashi dama ya yi wannan dakatarwa. To ni abin da nake so ka sani shine ita mulki dama daɗi gare shi. Kai kana iya kawo sassan da ya ma daɗi a ranka, da ya daidai da iya fahimtar ka, shi ma ya kawo nashi, ni ma in kawo nawa. Kila a cikin ukun nan sai a samu mu mun haɗe mu biyu, ko kuma mu nan mu haɗe, ko kuma ya zamanto kowa da irin fahimtar da yawa doka.
Wannan shine sara kaka. So mu je ga batun wannan turka-turka na man fetur.
Na'am.
An fara ganin an fara zuba ma ruwa a ƙasa ana sha saboda ganin yadda farashin mai ya fara sauka har mutane sun fara yabawa. Amma kwatsam kuma sai aka ji Dangote ya dakatar da sai da man sama da naira. Mun ji irin hasarar da ya tafka. Yanzu dai maganar da ake, ana ganin ya kamata gwamnatin tarayya ta shiga domin ceto watakila wannan harka ta man fetur a
Ya ceto wa? Su ceto wa?
Watakila a shiga dan a sa tallafi cikin kamfanin Dangote wajen sayo man da yake daga waje, ko kuma alabashi shi ma a saida masa da naira ɗin a cikin gida.
Ha, to ai wannan laifin ba na Dangote ba ne.
Eh, ma'ana yanzu dai gwamnati aka gani ya kamata in bata shigo ba, to man fa zai iya sake cillawa kuma zuwa sama.
Wato to akwai wanda yake jin haushin cillawansa ne?
A'a, talaka zai sha wuya.
A to dama talakan ai shi yake shan wuya. Amma abin da nake so ka sani, yawa, abin da dama yasa nake so in faɗi wannan magana, kama taɓo ni inda yake min gaigayi. Alkawarin da gwamnatin da ta shuɗe suka yi da wa yake da suna shi Dangote, alkawari ne da suka yi musu cewar za su saida musu ɗanyen man fetur a naira.
Naira, haka dama alkawarin farko haka.
Haka ne. Da wannan gwamnatin ta hau, NNPCL ta dinga jan kafa, ta dinga jan kafa saboda wannan. Da ƙarshe ta ce ma ta daina sai da, ba za ta saida mata ba. Daga baya aka dawo ta so ta ce ai an saida a naira.
aka ce
Shi Dangote ce ba da naira suka sayar min ba. Wai a an yi kiyasi, ai dama da naira. To dama da me za a yi? Bugun farko da naira ba su saida mai da naira ba, da dala suke saida mai. Su kuma shauran kamfanonin sayan da sayar man, wato IPMAN kenan, masu zaman kansu, yawa Dillalan man fetur suka komo suka mara ma gwamnatin tarayya baya, saboda me?
Dillalan man fetur.
A yi riba ce ake samu. Ita kuma sayo da su daga waje sun fi samun riba.
Haka.
Kafin wannan magana, domin za a ba su duk yadda ake labarin nan ana sauke dalar da wani dan yawa Tallafi kaɗan.
Ɗan tallafi kaɗan.
So sai ya zamanto sun daina sayan maman Dangote.
Dangote.
Ana nan sai Dangote ya fito da tsarinsa, sai ya dinga sai da ma dan uwansa MRS. Ina saka gane wannan magana.
Haka.
Ana cikin wannan ma sai ya sauke man.
Haka dole kuma.
Saboda haka da aka yi wannan, su kuma sai dama can ai a shekarya ce. Sai su kuma sati da ya kewayo bayan sai ta kuka da cewar mai ya yi tsada, Dangote zai karya su, suna sai da mai a asara. A dama ranar da aka kara mai ai ba sa faɗin sun samu riba.
A ba faɗi.
A man da ake sai da za ka samu akwai tanka kila 50 ko 20 a gidan mai. Da zaran gwamnati ta ce ta ƙara naira 50, To insha Allah za su daga.
Za su ɗaga.
Wancan da ake sai da naira kasa da naira 50 har da riba a wannan lokacin, to da ribar da wannan sabon naira, bambancin naira 50 din za su sayar. Idan an kama da ribar su naira miliyan 10 ne, to za su ci miliyan 45 a kan mu. Ai talaka suke sayarwa.
Ƙwarai kuwa.
To amma ina son ka gane, da tafiya ta yi tafiya, sai gashi sun fara cewa ai suka yi yadda za su yi cewar man da suke saukarwa, landing cost, ya yi ƙasa, ma'ana da arha.
Cost,
Saboda haka dole ne a ƙara rage man. Kaga suna son wai su ja ma Dangote asara ne domin sun rama gayya. Amma mutum ya ɗauko dala biliyan 23 ya gina refinery a wannan ƙasar, a refinery da ya gina zai iya shayar da bayan Najeriya wadatanta ƙasashe shida na Afirka. Amma duka wannan mutumin su ake wa bakin ciki. Ba a ma tunanin ka mai da kuɗi, auren na gida mai da kuɗi.
To amma yanzu mai ake zaton zai faru idan har gwamnatin ta gaza shigowa ciki?
Gwamnati in ta gaza ciki, kama san jiya man ya ƙara saukowa.
A jiya ya sauko, amma ba a ga farashin a ƙasa.
Eh, to amma ya sauko.
Amma yana kan takarda.
Ai duk rigimar, ai ba za ka sai da gaibu ba, sai ta tabbata.
Sai ta tabbata.
Ina son ka gane wannan magana. So abin da nake faɗi shine, a nan wurin ko da dala za a sayar mai fa ya sauko.
Yau sai ya sauko.
To ya za su yi? A refinery na Dangote da fetur yake gadara?
A ba da fetur kaɗai wani.
Ko da gas yake gadara?
Lalle.
Ko da man jirgin sama ne? A'a, zan gaya maka wani ilimin da kai ka sani ko ka sani. A kowanne ɗanyen man fetur ana iya sarrafa abu 126.
Sosai haka.
Su wannan ba riba ba ne? Wannan kandir ɗin da kake gani, wannan robar da kake gani, wannan gam da kake gani, Wannan man shafawa da mata suke yanga da su, mai tsada da mara tsadan nan, duka suna yi.
man shafawa.
Takin da ake yi da makamantansa, bakin mai, kwalta, duka yana cirewa a ciki. To ku da kuke hayan mai, kawai ku zo ku sai da fetur, ku da za ku yi zama abokan gabansa. Kuma idan ka ji mutum, sai ka ji sunansa Abubakar Sadiq ko Sardauna.
Ɗan gida.
A cikin wanda suke yakansa, har kotu sun kai shi. So amma abin da nake so ka sani shine, komin daɗin daɗewa, ita gaskiya sai ta tabbata.
Gaskiya Ce.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Ba abin da zai faru. Ni abin da nake fata kawai, Allah ya ba Dangote nasara akan kyakkyawan ayyukan da yake tabbatarwa. Dangote yana cikin mutanen da duk ranar duniya ana ci da mutane, ba sai azumi ba. Amma muna faɗin wannan alherin, shikenan sai sharrin mutum za mu faɗa. Wani irin rayuwa mutane suke so su zama bayan mu ne musulmai? Mu musulunci ya koya ma uzuri, mu musulunci ya koya ma godiya. Idan ka gode wa Allah, Allah sai ya ninka maka alherinsa. To sai shi muna zagin sa. Malam, kusa da gidana na san gidajen da kullum sai an kawo biredi.
An raba kyauta.
Kyauta. Gidan unguwa guda ne. Ai to malam, A Kano haka, a Jigawa haka, a Sokoto haka, a Katsina ana yi.
A Kano ko a nan?
Wannan aikin Dangote ne. Kullum sai ya raba biredin miliyan 500. Nawa ake biyan sa?
Mu je ga jihar Bauchi. Na ga kusan wannan kamu da hukumar EFCC ta yi wa babban accountant general na jihar ya ja hankali. Kusan ba jaridar da bata ruwaito wannan labari ba. Da ana ganin babban akanta na ƙasa ne aka taɓa zarginsa da ɓacewar biliyan 100 da wani abu, amma yanzu jiha ɗaya kawai cikin 36 ana maganar biliyan 70 sun salwa.
Kuma a jihar da ba wani kuɗin arziki take samu ba.
To, saboda
a san ana tatsan hanjin mutane. A to shi dai magana ta gaskiya.
Ko da yake zargi ne har yanzu zai
Magana ta gaskiya, a wannan maganan da kake faɗi, ai abu ne mai kama da wasan yara. Wai yaro ya tsinci haƙori ko?
Haƙori, eh.
Wannan shine abin da ke faruwa.
Kamar ya?
Idan har ya tabbata ya ɗauki kuɗin da suka kai biliyan nawa ne?
70.
70. To ba accountant general ya ci kuɗi ba. Ya accountant general yana da abokin sata.
Gwamna kenan.
Ai ƙwarai kuwa. Ya za a yi accountant ya ci wannan kuɗin?
Ah, babu.
Wannan magana ta gaskiya ne.
To, amma
ko shi accountant general na shugaban kasa na wancan karan da tafiya ta yi tafiya, baka gane abin da ya faru ba.
Yawa, in ka ce To in aka ce haka, za a ce Buhari ya ci kuɗin a wancan lokacin?
A'a, magana da nake faɗi shine, da magana ta kai magana, baka gane ba shi kaɗai aka faɗa ba.
Oho, ba shi kaɗai
Ba shi kaɗai ba ne. Amma a jiha kawai ba yadda za a yi accountant ya ce wannan irin kuɗin a yi Gwamna bai sani ba.
Gwamna bai sani.
Ina kuɗin da zaka ce a Bauchi biliyan 70 da gwamna bai sani ba?
Abubakar, Alhaji Umar, mu yi wa kanmu adalci.
A to ai gwamna yana da immunity ko yana da kariya Yanzu a wai misali.
A'a, mun ce za a kama shi ne. Ai ba maganan kamuwa bane, muna maganan an ci kuɗi. In an ci kuɗi, to da gwamna aka ci. Ko yaya gwamna ya dan karta nashi, kuma zaka ji su waye ne, iyalan gwamna ne, abokan gwamna ne, kwamishinonin gwamna ne, da wani dan majalisa ne, da wani wa mai faɗa a ji ne, da wani mai kila rawani ne.
Idan an bankaɗo abin kenan.
Duka In tafiya ta yi tafiya. Ƙarya ne wannan, akanta bai isa ya cinye biliyan 70 ba a jihar Bauchi. Ba ana maganan kila Kano ba ne, a'a, Bauchi nawa ake bata, nawa ne kudinta, me take samarwa na kuɗin shiga? A faɗa mana.
To.
Ya magana ta gaskiya ake faɗi. Mu dai abin da muke faɗi shine Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska. Wannan shine addu'ar mu. Amma idan ba haka bane, za a ji kunya. Kuma wannan al'amarin zai taimakawa, in gwamna ma bai sani ba, Allah sa a ce to gwamnan bai sani ba, zai taimakawa shauran gwamnoni, abin da Turawa suke eye opener ko su zamanto idon su a buɗe yake, su gane irin barnan da ake yi. Ina son ka gane wannan magana. Ai akwai hukumomin da suke da kuɗi a jihohi. Yana iya zamanto, ban san ba da labarin, amma akwai wani gwamnan da a lokacin Obasanjo da aka kafa hukumar nan ta ilimin bai da ya yi aiki da yawa, so sai kuma aikin Julius Berger ce take musu aikin, sai zamanto yana neman kuɗi ya biya su domin ci gaba da aiki kafin kuɗin suna jiran wasu kuɗi su shigo, sai a biya wannan hukumar bai ɗayan. To ko da ya tashi nema, sai ya ce yana son a bashi, yana wannan hiran sai Akanta Janar ya ce aka kira ilimin na hukumar ilimin bai ɗaya, suna da kuɗi sun kai biliyan kaza. Sai ce biliyan kaza? Ya ce eh. Sai ce ok. Sai ya kira shi ko shugaban hukumar, sai ya zo. Da shugaban ya zo, sai ya ce mishi, kai, dama biliyan 5 suke nema. Sai ce kai, biliyan 6 nake, ai 7 nake nema. Ina son ka bani bashi kafin a turo mana kuɗin abin nan na ƙasa.
Kasafi.
Kasafi na ƙasa, sai in biya ka. Sai ce a ba kuma mai ranka da in dai za a yi abin da ya dace, ma'ana cika takardu. Ya ce eh, to a je a abin nan. Shikenan, ya yadda. Sai shiru na 'yan mintuna, bai ce komai ba. Sai aka ce ranka da baka ce komai ba. Ya ce ai ban san gwamna biyu muke da su a jihar ba.
To, saboda an ce sai
Ai saboda yawan kuɗin da hukumar ilimin bai da Ina fatan ka fahimci wannan magana.
Oh, take da shi. Na fahimta, na gane.
Ai kuɗaɗen da ake ingizo musu. Ai daga lokacin idanun gwamnoni suka buɗe, Suka gane cewar ashe wannan hukumar tattare take da kayan alfanu irin nasu na siyasa.
Sai suka koma. Mu je ga maganar nan ta wato akwai wani abu da nake son mu tattauna akan jihar Ondo. Kusan kowace jarida a kudancin Najeriya ta ruwaito cewa makiyaya, da kalmar makiyaya, herdsmen, sun kai hari sun kashe mutum biyar. Amma sau da yawa ko IPOB ko waɗansu ƙungiyoyin Yarbawa ko in aka yi, za a ce unknown, mutanen da ba a san ko suwaye ba, ko 'yan bindiga sun kai hari. Me yasa wannan kalmar ake yakan kusan 'yan arewa? Su mu kuma a jaridunmu muna ƙoƙarin mu kwatanta, amma su koyaushe sai a ce makiyaya sun kai hari, 'yan Fulani sun kai hari, amma su in nasu ne za a ce 'yan bindiga.
Wato abin da nake so ka sani shine wata ajanda ce wanda ta daɗe. Ka san me ake cewa da ajanda? Ai wata manufa ce wanda aka tsara da daɗewa.
Manufa.
Wannan ai ba yanzu ne ta fare yana take nunawa. Manufa ce bayyananniya wadda ta daɗe ana tsara ta yadda za a yi a rage ƙarfin ko a kassara Bahaushe, Hausa Fulani. Ka fahimci wannan maganan? To amma sai ake tunanin ta yaya za a yi amfani da wannan. Da aka yi wannan, aka tabbatar da cewar an raba Hausa Fulani da wasu sauran kabilun arewa. To yanzu saura Bahaushe da Bahilata ne. To shi ma ta yaya za a yi a tsagawa domin ya zama ya zama dan baya ga dangi.
Akwai wani campaign da ake ta yi.
Ka fahimci wannan magana? To shine duk abin da ake yin wannan, ai shine ake cewa media. Wannan kalman ita ce aikin yan jaridu, media. Akwai wannan marigayi Paul Unongo, Dr. Paul Unongo, na wannan mutumin jihar Benue ɗin, Tibi ne. Yana zaune sai a ce ga Hilani, ga Hilanin, sai kowa ya fita a guje. Sai ya ce to abin da yake so, ya zo gida ya ce yau in kun ji wannan hilanin, kar wani ya gudu. Kowa in yana da sanda ya ɗauko, in adda ne ka ɗauko, in bindiga ce, mu ga wa'annan hilanin ya za su yi da mu yau. To ko da aka zo a hilanin, ba ko ɗaya cikin ba Bahilata ne, yan uwansu ne.
Oh, dama ashe kan su zo.
Ai shine kalmar hive media. Wannan shine manufar da ake ƙoƙari sai an bata Bahillatani ya tabbata ya rabu. Ai akwai wata mata da ake cewa, nake ganin sunanta kwanakin ba, Kaltume Jitami.
Eh, haka.
Ai yawa.
Wata ƙasa ma take
To wani kalma ne bata ga faɗi wa Bahaushe Bahillatani ba?
Babu. Har shi Shehu Har shi Shehu Usman Dan Fodiyo,
Ta zagi Shehu Usman Dan Fodiyo. Ta duk wani malami da take gani yana da haske, ko da Bahaushe ne, ba zagin su Sheikh Pantami ɗin nan, su waye, ba su Malam Marigayi Abubakar Gumin nan, ba wani kalmomin da bata faɗa a kansu ba, su Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ina son ka gane wannan magana.
Amma an daina jin ɗuriyar
Eh, a'a, ko ma menene, amma ka san wannan abu kai har na gani a wata an sa ne a cikin wani group a wani lokaci a baya.
Ta yi,
A group din shine Tsumburbura. Tsumburbura kawai, wai irin Bahaushe zalla da Kano kenan.
Sosai. Na gane,
A ciki sai na ga wani ɗa yake wuri na.
A cikin zauren.
Eh, kuma na dinga ganin kalmomin da yake faɗo masu ban tsoro. Yana faɗin cewar sai sun kashe Fulani, sai sun yi kaza kaza. Uwarsa Bahillatana ce.
To zai fara da ita kenan, Allah ya sauka. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu buɗe layuka don baku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. Ba tare da bata lokaci ba, a dakace mu, ga mu nan tafi.
Kamar da muka saba kullum, yau ma dai ga wata dama ta samu. Na farko dai sunana Abubakar Muhammad Sadiq Pharmacy da nake zaune a garin Gombe. Wannan cibiya ta mai albarka tana nan a Gombe, Pantami, cikin kwanan Fulani. A duk mai so ya tuntuɓe mu domin buƙatar magani a tura masa a duk inda yake a faɗin duniya ko Najeriya, zai iya tuntuɓa wannan lambobi da yake gani a jikin sikirin ɗin TV shi. Insha Allah, in dai wannan lambobin ka tuntuɓa, za ka iya samu na ko kuma wani ɗan uwana daga cikin ma'aikata, ka masa bayanin duk damuwarka, dan zo in bibi damuwar. Insha Allah, duk inda magani yake kuma zan hada zan tura maka. Daga cikin kaɗan da magungunan da muke treat ko kuma cuta da muke bada maganin su wanda akan samu nasara, na farko dai akwai hawan jini wanda ya zamo ruwan dare, wanda ana warkewa da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi yake cewa: "Ma anzalallahu min da illa anzalakum shifa." Babu wani ciwon da Allah ya saukar face Allah ya saukar masa da magani, sai dai kawai idan mutum bai dace ba. Kuma Qur'ani kansa ma waraka ne. Allah ya ce: "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin." Allah yake cewa mun saukar da Qur'ani domin ya zama waraka ga mu'minai da kuma ceto a gare su. Muna ba da maganin ciwon suga, wanda wasu na ganin cewa kamar ciwon suga ba shi da magani. Lallai yana da magani, ana warkewa mutuƙa. Wa'anda suka karɓi magani a wajen mu ne suke kallon mu su shaida ne. Shi ma muna ba da maganin shi, wanda akwai irin kamar breast cancer, wanda yanke shi ba shi ba ne mafita ba. Akwai irin su cervical cancer da sauran cancer dai da yawa wanda muna ba da maganin shi da izinin Allah. Akwai irin kamar kidney stone ko kuma kidney enlarge, irin koda ya kumbura da sauransu har ta kai ga ana dialysis, wannan muna ba da maganin shi. Akwai aihuwa, kaga mutum ya ɗibi shekaru da yawa bai samu aihuwa ba, due to watakila low sperm count ko kuma sperm ɗin a mace yake. Mukan ba da magani, da taimakon Allah akan aihu. Haka mace ma masu yin fama da su PID da sauransu ne wanda yake causing ba sa samun aihuwa, muna ba da maganin aihuwa kuma akan dace a aihu da izinin Allah. Aure akan genotypes, a je a samu mutum wanda zai aura shi AS ne, ita AS ne, dukkan su zama carriers, akwai possibility za su yi aihuwan sikila a SS kenan. Da izinin Allah muna ba da maganin shi wanda daga AS din akan koma AA, amma da izinin Ubangiji. Babu abun da yake gagaran Allah, don Allah shi idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Na biyu, muna ba da maganin sihiri ko wani iri, ko kuma kambun baka, ko kuma jinnu ashik mai hana mata aure. Ka ga mace son kowa kin wanda bai samu ba, amma kuma aure ya gagara. Wannan aljani ne yake auren mace ya hana ta auruwa. Ko kuma idan namiji ne ya aure shi, kaga shi ba shaye-shaye ba, ba neman mata ba, amma kuɗi ya gagara zama a hannunsa, a zata sihiri aka masa ko maita ne ko waye. Wannan aljanun guda biyu, da jinnu ashika Mace ce, da jinnu ashik namiji ne, suna taka rawa wajen rayuwar ɗan adam. Basir shi ma muna ba da maganinsa kala kala, mai tsiro ne, mai jini ne da sauransu. Sanyi kala kala irin su rheumatism, arthritis, ga sunan dai, masu kama baya da sauransu. Har idan muka koma abin da ya shafi shanyewan gefen jiki, idan dai har an taɓa wajen mutum yana ji, akwai maganin da muke bayarwa kuma akan dace da izinin Allah. Ni ne naku Abubakar Muhammad Sadiq daga Najeriya, a ƙasar Gombe, a Fantami cikin Kwanan Filato. Wannan dai shine address ɗin wanda za ku gani a jikin sikirin ɗin TV ku da namban waya ga wanda za su neme mu. Sannan kuma muna waybill magani kowanne state, ba inda baya zuwa, kamar yadda kuke gani gashi na a rubuce a jikin ledodi. Sannan kamar yadda kuke gani kuma ga mashin, kun ga wata ma, bi ma'ana sanyi ne yake damunta, da mai sanyi da mai hawan jini da mai kansa da mai koda da wanda fallopian tube ɗinta ya toshe, duka wannan mashin ɗin yana buɗewa. In mutum yana nesa ba zai iya zuwa ba, kuma mukan tura masa magani. Muna wannan bayanin ne domin masu buƙatar magani kawai, za a tura musu magani. Da ya ka kira maka ce kai ne wani daga state kaza, sunanka kaza, da Allah maganin kaza kake so, za a giya maka kuɗin maganinka, sai ka tura musu tela, ni za su yi rijista, ni kuma zan duba, kuma insha Allah zan haɗa magani a tura kowa.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To malamai, barkanmu da dawowa.
Barka mu kare.
To madalla, mun shiga cikin haƙƙin masu kira, da fatan za a gafarce mu. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, Malam Umar Babe da babban bako, ina muku barka da safiya.
A'a, to barka da shigowa, yaya Ramadan?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
A wai dan Maliki ke magana?
Suna na Sanusi Lalan da kusan.
Oh, Sanusi Lalan, Sanusi Lalan, kwana biyu.
A Lalan, ko jiya na ga motsinsa.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Eh, na.
Wato bari tafi a gurguje game da wannan abubuwa da muke gani a yanzu. Wanda yake nuna cewa gaskiya siyasar da ake a wannan ƙasa akwai buƙatar canza mata fasali, duk da cewa ita siyasar da ake yi ana yin ta bisa ga wasu gaɓoɓi, bisa ga tsarin karya dokokin ƙasa da kuma karya dokokin jam'iyya. Dalili a kan shi ne, ba zai taɓa yiwuwa a ce duk jihar da ba jihar da shugaban ƙasa yake dan jam'iyyar gwamna, yake dan jam'iyyar shugaban ƙasa ba, za a bi shi da bita da kulli, za a bi shi da yarhe, za a bi shi da sharri da makamantansu. Da ƙarshe ai amfani da damar ƙarfin iko a ce an sa jihar shi matsayin
Doka, doka ta ɓaci.
Daidai ba ne. Na'am, wato abinda muke so mu nuna a nan shine, magana ta gaskiya, an gurgunta demokuraɗiyya a Najeriya. Kuma abinda ake harsashe cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya buƙatar adawa, baya iya jimai ma adawa, ta fara tabbata, domin mun ga irin wannan take-take da aka fara yi a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta sauke sarki, shugaban fada shugaban ƙasa ta dawo da sarki. Wannan kaga dama abin da aka so a fara yi ne a jihar Kano bai yiwu ba, aka tsallaka da shi aka kai wasu jihohin Najeriya domin a tauna ɗaya, domin ƙasa ta tsoro. Wannan kuma wakin wuka ne, ba zai tada hankalin doki ba. In gwamnati za ta dawo ta yi abin da ya kamata, ta dawo ta yi abin da ya kamata. Wannan soke-soke da musguna ma 'yan adawa ba shi ne sa a sake samun nasara a zaɓe mai zuwa ba. Kyautata ma 'yan ƙasa da ba 'yan ƙasa dama su yi abin da ya kamata, su yi dimokuraɗiyya cikakka, shi ne zai tabbatar da cewa an yi adalci. Amma muddin wannan gwamnati ta ci gaba da wannan kama karya, ana zargin ta da abubuwa daban-daban wanda ya kamata ta mai da
Lallai ta cinye lokacin mutane.
Hankali akan su wannan.
To Sanusi Lala, eh, Sanusi.
A matsayin emergency gazawa ce ta gwamnatin tarayya, kuma bita da kullun siyasa ne, kuma ya tabbatar mana cewa a Najeriya babu dimokuraɗiyya, domin dokokin
To muna godiya, Sanusi Lala.
To da fatan za ku tashi lafiya daga
To madalla, sakonka ya isa. Ina ga na ga Sardauna ma yana kada kai. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da shigowa.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To Abu Oga mai kantin sauƙi, bismillah, muna jin ka saboda ƙarancin lokaci.
To masha Allah, wata kan ni zan tafi kai tsaye akan shi wannan, kamar ce wannan juyin mulki ko ce juyin mulki.
A juyin mulki kuma?
Gaba ɗaya kenan.
Eh, juyin mulki ne amma na cikin gida, amma a jihar Rivers.
A'a.
Lallai tuntuni muna an karar da ainihin talakawan musamman jihar Kano waɗanda suke suna tada hankali a jihar Kano. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a wannan gwamnatin duk mutanen da za a iya kashewa a wannan gwamnatin ba damuwar ta bace in dai za ta wuce akan mulkin ta. Abin da ya faru a jihar Rivers abin bakin ciki ne, abin ban takaici ne, ba mu ji daɗin shi ba. Ba ta yadda za a ce gwamna zaɓaɓɓe, wannan rikici ake yi a jihar Lagos, a jihar Rivers, wanda ba a yin shi a jihar Kano, wanda ba a yin shi a jihar Zamfara ko za mu ta Katsina misali. Ga wani tashin hankali ne ba ma fama da shi a jihar Katsina mu da jihar Zamfara da wani sassa na jihar Kaduna. Amma a ce wannan gwamna an datar da shi domin shi wancan yana da kowa a gindin murhu shi wannan.
Amma iri ɗaya ne rigingimun dabai.
Ai abin da za ka duba gani sai wannan Wike, duk wannan Wike shine illa a bakin san kawo wannan fitilar. Kuma ina mai tabbatar muka har in dai gwamnoninmu da 'yan majalisun na tarayya da 'yan majalisun na dattawa suka yi da cewa wannan dokar shugaban kasa ya yi an tsige wannan ya tafi haka, ina mai tabbatar maka duk wani gwamna da ke arewacin Najeriya da ke kudu Wannan lokaci shi ma wannan abun za ta iya faruwa da shi, za a iya wancan da shi, saboda kar gwamnonin su sake fiye da waɗannan abubuwa.
ba zai tsira ba.
Kamar a ce kaji ne guda 36, sai ka kawo ɗaya a gaban ɗaya, sai ka yanka ɗaya a gaban su, suna kan maka in wannan ya tafi, in wannan ya wuce.
To amma da bai ga majalisar dokoki ta jihar na gab da tsige shi aka yi wannan mataki da yawa. To sakonka ya isa, bari mu je ga mai kira na gaba.
A bari mana majalisar dokokin ta tsige shi mana.
To haka ya fi.
In ma akwai wanda mata suka ba tsige a mulkin kasa, ai ba kawai shi shugaba Tinubu nan. To shugaba Tinubu
To dabai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Saboda haka yan Najeriya hankalinsu ya dawo jikinsu, wa billahi.
To dabai.
Talakan Najeriya da alheri, Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari.
Allahumma
amin. Za su taimaka mana. Mu tashi daga Agogo ba mai kantin sauƙi da mai jihar Katsina.
To dabai, muna godiya. Ga wani kiran kuma akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannan ku da aiki a ƙoƙari.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Muna ma babban bako barka da zuwa, kuma kan da zo lafiya Allah mai da shi.
To Allahumma amin, yana jin ka.
Wato ni ma zan yi magana ne akan maganan Rivers din.
To da wa muke tare?
Kuna tare da Sufiyanu Samada ne daga Kaduna State.
To Sama'ila daga Kaduna, barka da shigowa. Bismillah.
Wato abin da yake faruwa shine in ka kalli abu kamar rigingimin da yake faruwa a majalisa na Natasha da sanata. Kaga Fabio dan gaban goshin shugaban kasa ne, shi ma gashi yana cin karen shi ba baka ba matakin da aka ɗauka.
A suna ɗaukan mataki mana. Majalisa tana bincika wannan zargi na Natasha.
To shi ke da, to mu je a haka. Kuma ka kalli Rivers ɗin nan, eh haka ne, idan ka kalli Rivers ɗin nan, Wike ɗin nan dan gaban goshin shugaban kasa ne, shi ma ka ga rigimar nan da ake ba mana fara rigima tsakanin mataimaki da gwamna ba, an yi a Gombe, an yi a Kano, an yi a ina ne, ga sanan jihohi da yawa a Najeriya. Sannan kaga Ganduje saboda dan gaban goshin su ne, shi ma nan kaga ya hana Kano ta zauna lafiya. Gwamnan ma sun so su karɓa, Allah ne ya sa da rabon dai Abba zai yi. Kuma muna ba su shawara dai kamar da shi babban bako ya faɗa, magana ta gaskiya gaskiya ne take tsoriya jin Najeriya tana nan da riƙa jin tsoron Allah da gaskiyan shi, mara gaskiya a bar shi a bai da gaskiyan shi, ko da sa hannun shugaban kasa ko ba sa hannun shugaban kasa. A waɗannan kes ɗin guda uku, da na sarkin Kano da na Rivers da na majalisa, dole jama'an kasa za su zarge shi. Amma na saurari jawabin babban bako, shi kankin kanshi gwamnati ma a inda babban bakon ne ya bayani, gwamnan Rivers ɗin ya tsohon mutunci, magana ta gaskiya da na saurari wannan babban bakon. Kuma Ubangiji Allah sa a tashi lafiya, muna muku fatan alheri, sai an jima.
To madalla, muna godiya Sama'ila daga jihar Kaduna. Bari mu dai kara kiraye-kiraye biyu ko uku mu naɗe tabarmar shirin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na ehe na. To na amsawa.
Na amsawa.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar Tana Kwanta Gora.
Ta Dan Hausa, barka da shigowa.
Hausa nawa ne?
A kan Sardauna tun da suka ci zaɓe Amerika bai dawo sai yau, ai dama na so ya cige shi. Sai dai da ne a Zaɓe biyu duka dai nasara sai dai ta labari.
Kai ne dai baka bi.
Kun ci zaɓe a Najeriya kan Sardauna inda kuka ce na aka yi haka, Amerika inda kuka ce na aka yi, to amma mai riba? Kaga babu.
Babu riba.
Wannan kenan.
A babu riba, ni bari je, ni ma zan je jihar Rivers.
Yawa, to dama nan na soka ka tafi, eh.
Bayanin haka Sardauna da ya ce an taimaka ma wannan gwamna, ai ba haka ake taimako ba.
To ya ake?
Sardauna ne sanya doka, akwai dokar da ta ce gwamna ya abu kaza za a cike shi. To me ya dalilin da in dai har gwamnan nan ya taka doka da ba za a bari a cike shi ba sai a yi wannan? Sannan idan an tashi dakatar da shi, ya kamata a sa wata 6 duk cikin taimaka masa da ya kai. Kamar
Eh, wai da ya rasa kujerar baki ɗaya wata 6 ai ta fi zama abin nan maslaha ko?
Wata 3 ya kamata. Misali, magana taimako da yawa, inda bai ce taimako wani ba zan ce komai ba. Haka ba shi ne taimako ba, sa Sardauna bai zama taimako ba haka. Idan da taimako ne, ka sani wani abu guda, tun daga Muhammadu Buhari aka fara. Idan ƙasa aka ce yau da wanga da wanga suna ta ce ku ce, sai babba ya ja bakin shi ya gaba ce bai ta komai. Kuma maganar manya tana da tasiri a gobe, amma ba su shugabannin Najeriya sai su ƙyale. Sai wannan ne a haka an cire shi ne, an dakatar da shi, an taimaka mai.
Amma Obasanjo na jam'iyyar ka ta PDP ya taɓa yin irin wannan hukunci, amma ba ku ce komai ba.
Ba wata 6 ya yi ba, sannan kuma dakatar da shi ba a cire shi ba, yana nan dakatarwa.
A Dariye cire shi aka yi, amma dai an maida shi daga baya.
Lokacin Ba da wayo.
To ba za ka ne wanda za su Sardauna ba za su bari a maida shi ba, saboda su ke damawa da suke
Kai kai kai, wannan adawa.
Ina muku fatan
To da Hausa, muna godiya, da Hausa da Sardauna. To ina ga dai lambar a kan akwatunan talabijin ɗinku, ku ci gaba da lalubo mu don ba da taku gudumawa. Daga yanzu kuma zuwa kowane lokaci za mu iya naɗe tabarmar shirin saboda yadda lokaci ke ƙara karatowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Gombe, barkanmu da asuba.
To barka ka dai.
Da kai da babban bako, mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar.
A to ciyaman, barka da shigowa.
To Malam Umar Gombe, to mun ji labarai, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma.
Amma ba zan tafi kai ga shi yayan mu Umar Sardauna ya faɗa.
Eh, Hassan Sardauna.
Ba yadda za a yi, Umar Gombe, ku kawo ɗan APC waje, ku ce misali kuna tunanin ɗan APC zai ba wa APC kariya, ba zai yi ba.
A ba dan APC bane fa wannan, dan Hausa ke fassarawa cewa dan APC. Sardauna ba dan APC ne.
Ai iyayen mu, ai na san ɗan APC ne. Ai na san ɗan APC ne. Saboda wannan abin da ya cewa Bola Ahmed Tinubu shugaba ya yi abin da ya dace, bai yi abin da ya dace ba.
To ina aka samu akasi?
Da ya ce maganar ai Buba maganar local government election da aka yi wannan judgment, ni na gani da kunne na a labarai, ya ce zai bi wannan umarnin kotun. Ko kuma rashin bin umarnin kotu ne gwamnan jihar Katsina bai yi ba, ai nan tafiyar ne.
Eh, na.
Akwai wani irin gwamnan jihar Jigawa. Idan muka zo magana, mu dinga ajiye sarrafa, mu fito mu faɗi abin da yake a doron adalci. Saboda kamar kullum yadda nake faɗa maka, yawan ni ɗan jam'iyyar PRP ne. Amma ka ga yanzu da Bola Ahmed Tinubu da Fubara an duka ba 'ya'yan jam'iyya ta. To amma in aka zo ana son a gine ne a yi balance mai kyau. Tinubu yana da gaskiya, a ba shi gaskiya, shi Fubara ne. Kuma wannan abin da Bola Ahmed Tinubu yanzu, kamar yau da ake tunanin majalisar ƙasa za su zauna akan matsalar jihar Rivers ɗin nan, wallahi Umar Gombe, ba abin da za su yi. An inda baki ya karkata ta nan yawu yake.
Ba abin da za su yi.
Na?
Ba abin da za su yi.
Ba abin da za su yi, saboda duk abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake da muradi, to wannan 'yan majalisun kusan muna zargin su 'yan amshin shata ne, abin da su ma suke da muradi kenan. Saboda haka kan ma 'yan ƙasa ko 'yan jihar Rivers su yi tunanin za a yi wani canjin aka daga abin da Bola Ahmed Tinubu, dan abin da yake so shi.
To ciyaman, muna godiya ƙwarai da gaske. To Allahumma amin, Allahumma amin. Ina ga za mu amsa waya, minti 1 kake da shi mai kira na ƙarshe, saboda mu naɗe tabarmar shirin, saboda lokaci ya kawo jiki. Assalamu alaikum. To bari mu baka minti 1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Umar bai da kai Umar ba ya da haka Sardauna, Allah ya kwata alkhairi.
To muna amsawa. Bismillah, kana da minti 1. Eh, wane?
Sani mai zikiri.
Ah, Sani mai zikiri, barka da shigowa.
Yawwa, to bismillah, muna ji.
Ba shugaban majalisa yana da laifi, ya kamata a ce an cire shi, an yi bincike tukunna kafin a mai da shi akan mukaminsa. Kaga sai aka cire wancan da shekarun kwanaki ne, shi ba shafaffen da mai ba ne, sai aka cire, aka zo ake binciken sa. Kaga shi ma shugaban majalisa din shi ko kwafi yake kuma ne, ya kamata a cire shi ma an yi bincike. Ya ka yi bincike sai a zo a mai da shi yana da gaskiya. In ba da gaskiya kuma sai a sallame shi.
To misalin ya yi daidai da na Rivers kenan ko kuwa?
Dan uwan Sardauna shi sa ka ba shi ba sauƙi ba.
To amma muna maganar Rivers ne.
Eh, a to ai duk wannan shi ma ba ya tabbata ne wanda sa suka sauke shi. Haka shi ma kuma wanda suna da laifi ya kamata.
Matsalar ɗaya ce.
To mai zikiri, ka haɗa matsalolin iri ɗaya ne kenan.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ku lafiya.
To Allahumma amin. Ina ga Sardauna, bari mu dawo gare ka ga kiraye kirayen da muka samu.
To,
Me za ka ce a gurguje?
Wato a gurguje abin da nake so mutane su gane, ni na san ko wanda suka kira ko dai suna jin Hausa ko kuma Hausawa ne. Domin dukkan su ba wanda Hausarsa bata kai ka yaba mishi ba da sauransu. To ai Bahaushe ya faɗi wata kalma tuntuni, ya ce shari'a saɓanin hankali. To sai mutane sun yadda da wannan sannan suke faɗi. Idan ka ɗauko Dabai da ya je ɗebo maganar Kano da waye da shauransu, a magana ne kawai irin na adawa suke yi.
Ya har
Ai ba magana ba ne, ai ba maganan adawa ake yi ba. A nan wurin ana tambayan menene matsayin abin a irin tsarin fahimtar siyasa da kuma ma'amala. Sai aka gaya maka a 1962 ne ko da huɗu an taba yin wannan abun a jihar yamma, kudu maso yamma, wadda lokacin marigayi Prime Minister Najeriya Abubakar Tafawa Balewa.
Lokacin Awolowo kenan.
Ya yi musu, an yi dokar nan, an dakatar da shi. So amma sai wani yanzu yana ma wannan maganan kamar sabon abu ne. Dokar tana nan a ƙasa. Obasanjo ya zo ya yi wannan a kwana-kwanan nan. Ila wasu ba su san wannan lokacin ba. Kana gaya mishi ma yana a ai Obasanjo ba haka yi ba. Eh, to idan yana maganan shi dan PDP ne, ai Obasanjo ya yi.
Shi Obasanjo soja ma mai wanda yake bakin aiki ma ya sa, ba wanda ya ritaya.
Yawa. Sannan a lokacin Obasanjo aka cire Dariye, aka cire Fayose, aka cire Ladoja, aka cire Alamieyeseigha.
Ladoja, eh.
To sai kuma ka zo kana wani magana wai kuma da san mutane suka je suna ga faɗin abin da Tinubu ya yi ba daidai ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da nake so mutane su kalli abin, ba wai ana faɗi ba ne. A shari'ar nan da ake yi tun daga farkon ta har ƙarshen ta, ba inda aka faɗi sunan Nyesom Wike. Sai dai a yi magana ana rigima da Nyesom Wike. Ina fatan ka fahimci wannan magana.
Ba sunansa a shari'a.
Yawa. Sannan yanzu ana maganan 'yan majalisa, na gaya maka cewar ni a wurina Tinubu ya taimaki Fubara, saboda idan da ya bar 'yan majalisar nan, tsige shi za su yi. Wani yana faɗi a bar shi a tsige shi mana, ai taba ma guje ne. Aka zo aka samu mutum ya mutu a ruwa, ya ce, "Ah, ya aka yi haka? Me yasa bai zagaya ya hau gada ba?" Sai aka ce, haba mani arne, yanzu da wannan in ya zagaye kan gadan nan kafin ya kai yaushe zai kai? Sai ce, to wannan kwanciyar yaushe za a tashi? Kaga arne mani ya fi su hankali. To wannan shine irin maganganun da mutane suke faɗi. Amma abin da muke faɗi shine demokaradiyya tana ƙara ci gaba ne. Nan yanzu ai za ka yadda cewar Buhari soja ne, amma cikakken reform democrat person. Ai bai yi wannan ba. Ai akwai jihohin da ya kamata ya musu idan da ya biye ma zuciya.
Gaskiya ne.
Amma yana kallon kowa, ya riƙe kowa daidai da halinsa, kuma har aka gama lafiya. To a nan wurin zaka ce wa Buhari dattijo ne? Ba za ka gaya mai ba.
Gaskiya.
Amma wayannan masu surutun nan su suke zagin da Buhari akan teburin nan in muna hira. To amma ko ma menene muke faɗi, mu burin mu siyasar ka ta yi ta faduwar irin butan dan tashar nan da nake faɗi. Ran da siyasa ta yi faduwar butan dan tasha, to daga ranan an samu matsala. In kuma ta yi wannan faduwar, to kaga addu'ar mu bata ci ba kenan.
Aliyu, ka san butan ɗan tasha.
In dai za ta yi faduwar butan dan tasha, to addu'ar mu bata ci ba. Addu'ar nan da muke cewa Allah ya raba yaro da yaro bai zo ba.
To
Ya kuma raba doki da kaska.
To Allah ya mana agaji a Najeriya don zaunar da ƙasar, ba ma Rivers din kadai ba, da ƙasar ma baki ɗaya.
Amin ya Rabbi, amin.
To duka duka nan zamu dasa aya a madadin bakon namu Hassan Sardauna, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ba dan siyasa ba, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan da abokin aiki na Aliyu, wato Aliyu Muhammad, tare da Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Lucas ya sada mu da ku. A madadin kowa da kowa, ni Umar M Gombe nake cewa mu wani lafiya, da fatan kuma za a sha ruwa lafiya. Ma'assalam.